To alhamdulillah jama'a, kun san abin da yake faruwa a Ivory Coast kuwa a yanzu yanzun nan, ko kuma in ce tun safiyar jiya, tun daren jiya har zuwa cikin daren nan? A labaran da yake zuwa mana, ƙananan sojoji sun fusata, sun kutsa babban birnin Ivory Coast, wanda suka kwana suka yini suna ba ta kashi da wannan sojojin ƙasar, wanda an kashe rayuka da dama, har an samu nasarar kashe Chief Army Staff, wato shugaban sojojin ƙasar gabaki ɗaya, wanda ƙananan sojojin nan suka harzaka, suka zuciya, suka nufi gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka ba a san inda Alassane Ouattara yake ba. A yanzu dai magana da muke gaya muku, juyin mulki ya tabbata a wannan babbar ƙasar ta Ivory Coast. Hakan ya biyo baya ne inda ƙananan sojojin, ko kuma in ce inda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan 'yan ta'addan sama da 2,000 da aka tura su cikin Jibo, wadda take ƙasar Burkina Faso, wato an rene su ne a cikin wannan ƙasar ta Ivory Coast, kuma an ba su makamai ne aka tura su wannan ƙasar ta Burkina Faso, wanda suka yi samu ɗan nasara na kaɗan, wanda daga baya gwamnatin Traoré ta samu nasarar fatattakar su, ta kama na kamawa, inda a tambayar da ake musu an samu 'yan ƙasar wannan Venezuelan da kuma 'yan ƙasar Ivory Coast wanda an rene su ne a wannan ƙasar. Kuma daman already ita wannan ƙasar ta Ivory Coast akwai sansanin sojojin American da sansanin Faransa, wanda duk wani bayanan sirri da wani kitimurmura da ake kullawa da ake kulla Ibrahim Traoré ya taso ne daga wannan ƙasar ta Ivory Coast, wanda ƙananan sojoji dai wanda muke gaya muku cewa idan kuka so za ku iya yin irin abin da ya faru a yanzu a Ivory Coast, wanda su ne suka harzuka, suka tara motoci, suka ɗauki bataliyan motoci, suka nufi wannan babban birni inda shugaban ƙasar yake, inda suka kwana suka yini suna ba ta kashi, suka samu nasara ko suka kutsa gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka Alassane Ouattara ba a san inda yake ba. Kuma a yanzu haka Chief Army Staff, kamar ka ce Christopher Musa, an ga bayan shi a Ivory Coast fa a yanzu haka. Kuma 'yan ƙasar sun fito suna murna. Kuma a yanzu haka an gama juyin mulki a wannan ƙasar. Kuma hakan ya biyo baya ne bisa irin tonan asirin da Alassane Traoré da kuma shugaban ƙasar Mali da na Nijar, yanda suke wayarwa al'ummar Afirka kai akan cewa su farka, su rabu da wannan Turawan, zalunta su suke yi. A yanzu dai haka akwai ƙasashe kusan guda uku wanda suna ƙoƙarin jawowa su jone da wannan ƙasar ta Burkina Faso da Niger da Mali, musamman ma hadda Senegal a ciki, don su ma yanzu haka sun fitattaki Turawa, kuma sun raba duk wata alaka da take tsakaninsu da Turai. Kuma a yanzu haka ita kanta Ivory Coast nan ta ɗauko hanya. Ya ku 'yan daudin Najeriya, muna fa kallon ku, kuma kuna ganin abin da duniya take ciki. Mu mun tabbatar da cewa duk wani matsalar tsaro ku ne sila. In kun ga dama za ku iya canjawa kamar yadda ake so, kamar yadda aka canja Ivory Coast. Idan kuma kun ga dama za ku ci gaba da bari ana kashe 'yan uwanku da danginku, kuna tsaye kuna kallo. Saboda haka jama'a, a sa Ivory Coast a cikin addu'a dai. A yanzu haka ta yi free, ita ma ta dawo hannun mazaje, ba nuku-nuku, ba munafurce munafurce. Yanzu dai da kaɗan kaɗan ana matsar da su. Ku kuma muna kallon ku. Idan kun so ku gyara, in kuma da ku ne ake haɗa baki ake kashe Arewa, to za mu gani. Allah ya sa mu da.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya. Labaruka namu na Niger da AES gaba ɗayanta, da ma babban labari daga ziyaran Usman Sonko, Prime Minister Senegal, a zuwa dai ga Burkina Faso. Sai mu fara labarinmu daga cikin gida, daga Niger, inda muka gani wurin gyaran tsaro an hidda jami'an tsaro Garde Nationale guda 2,224. Wayannan jami'an tsaro cikin su har akwai guda 51 mata. A ce yau Nijar kinmu gashi nan an kama ana hidda jami'an tsaro, duk in an kwan biyu sai mu gani an hidda wasu da a ƙara aika su wurin da ake tsarewa, wurin da ake wasu tashin hankali a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan daga bakin ministan tsaron cikin ƙasa namu, General Tumba, a lokacin wannan taro na bikin hiddo da wa'annan sojawan da aka yi na Garde Nationale, ya ce wannan tafiya ce ta ƙasarmu da muke yi don mu samu incin kanmu wurin tsaro, don ya zamanto tsaron ƙasashenmu da ƙasanmu ne da mu ne muke yi ba tare da wani tallafi ba ko kuma sojawan wasu ƙasashe daban. Wannan tun zuwan General Tchiani, tun zuwan CNSP wa ana ɗaukan sojawa ana hidda su duka, Garde Nationale, police, gendarme, duka cikin portar namu na Niger ana ɗauka. Kuma mun gani sayan kayan yaƙi da kam hukuma tana ƙoƙari nan ma tana yi. To alhamdulillah, muna jinjina ma sojawan mu kullum, kuma muna musu addu'a Allah ya ƙara ba su sa'a a filin daga, Allah ya ba su sa'a akan duka makiya wanda suke so su kawo mana tashin hankali a cikin ƙasar mu Niger. Har yanzu a cikin Niger, zancen diplomasiyya, mun gani bayan Mauritania ta aiko babban tawaga, sai muka gani Majalisar Ɗinkin Duniya.
Bayan duka sun nemi su ɓata mana tahiya, sun ga bata yi ba, yanzu shine in kama kanka mutunci sai kowa ya zo ya yi mu'amala da kai. Sun aiko babban tawaga ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya shugabancinta Secretary General mai tafiya da harkokin ONU a Afirka da Sahel. Wannan mutumin ya zo ya haɗu da Prime Minister namu na Niger, kuma ya ce sun zamna sun sasanta wurin yadda za a ƙara gyaran alaƙa tare da Niger da Majalisar Ɗinkin Duniya. Alaƙa na diplomasiya, ya ce wanda ta ɗan ɓace, amma yanzu dole ne tunda sun gani ƙoƙarin da Niger ta yi na ta kama ta ta yi tahiyanta, kuma ita kaɗai ce ko kuma da abokanin tafiya na AES, to sun zo ne don su gyara alaƙa tsakanin ONU, Majalisar Ɗinkin Duniya da Niger cikin ƙara gyaran diplomasiya haka. Sannan kuma in mun yi maganar Niger da ma AES, diplomasiya mai kyau da bunƙasa arziki. Mun gani ƙasar Emirate, wanda a Hausance sai mu riƙa cewa Dubai. To ƙasar Emirate ta aiko minista wanda shine mataimakin ministan harkokin waje nasu na ƙasar Emirate, ya zo ya yi ziyara jiya ranar 20 ga wannan wata namu na Mai ga ƙasashe guda uku duka na AES. Ya sabka Mali, ya sabka Burkina, ya sabka Niger duka a jiya. Har a Mali ya zamna da ministan harkokin wajen Mali, kuma shine da ministan harkokin waje mai magana da sunan AES. Mai martaba Abdoulaye Diouf, ministan harkokin wajen Mali, suka tantana bisa alaƙoƙi na diplomasiya, suka tantana bisa alaƙoƙin kasuwanci, Abu Dhabi, Bamako, harkoki wanda suka ce na bunƙasa arziki ne. Dubai ko kuma Emirat, in an yi magana mun san da cewa ƙasashe ne wanda suna kamawa, kuma muna iya koya ta yaya ne suka yi suka bunƙasa arzikin ƙasashensu. Kenan wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce yanzu duka ƙasashe suna zuwa ƙasashen namu na AES don ƙara diplomasiya, don ƙara arziki. Daga Burkina Faso kuma, Firaministan ƙasar Senegal Usman Sonko ya ba da wani muhawara da ya yi tare da talabijin kin Burkina Faso RTB. Ciki aka tantambe cikin abubuwa da yawa wanda suka shahi sefa, wanda suka shahi diplomasiya, wanda suka shahi tafiyan ma Senegal da ƙasashen mu na AES, sannan kuma tafiyan ECOWAS en general da ƙasashen mu na AES. A taƙaice wurin maganan sefa ya tabbatar da cewa su Senegal suna tafiya ne da wani system na cewa dole duka wani abubuwa da baya gyara su yanzu ya kamata a zo a yi magana a sasanta don ya kawo ma ƙasansu amfani. Zancen sefa, ya ce sun yi magana da BCEAO, sun yi magana da masu faɗi aji na BCEAO don su gani ya ne harkan sefa nan za a maida ta ta ƙara kawo ma ƙasashen UEMOA wanda suke aiki da sefa, ta kawo musu amfani. Ya ce in wa'annan abun ba a ɗauki matakai ba, su Senegal akwai lokacin da zai zo sai sun ɗauki matakansu, ta yi ma su ma su yi kuɗi nasu na kansu. Zancen AES da CEDEAO, ya ce wannan gaskiya ne, ba abu ba ne mai daɗi a ce yanzu CEDEAO ta zama sauran ƙasa 12 bayan ƙasashe uku na AES sun fita. Amma ya tabbatar da cewa wannan laifin CEDEAO ne. Su ne lokacin da in ana yin wasu matsaloli na ƙuntata ma mutane ba su magana, amma daga an zo an yi wani juyin mulki ba tare da sun diba sababin da ya kawo juyin mulki, sai su zo su ɗauki matakai su sa takunkumi, har daga ƙarshe da suka ɗauki matakin su kawo ma Nijar yaƙi. Usman Sonko ya ce da su suna mulki ba zai taɓa yiwa ba kumtatawan da aka yi ma Mali da Burkina Faso da Niger ya faru. Ya ce to su kuma hukumansu yanzu sabuwa nan da ta zo za su yi ƙoƙari duk yanda ake su ƙara gyara hulɗa na zaman yan uwantaka tsakanin ƙasashen AES da Senegal da hulɗa na harkan kasuwanci. Ya ce wannan abu ne wanda a tarihi da zamanmu na politik baiwa a bambanta shi. Ya kira shugabannin ECOWAS da cewa ya kamata a zamna a gyara laifuffuka da aka yi a cikin baya, don dole ne mu zamna, musamman ma yanzu da addabancin da ya zo mana na harkan ta'addancin nan, wanda ba abu ba ne da yake diba ƙasar AES ko ECOWAS, kowa da kowa ne yake dibawa. Usman Sonko ya aiko ma duka matasan Afirka message na cewa mu haɗa kawunanmu, na cewa yanzu lokaci ne na Afirka, amma ba zai taɓa yiwa ba sai da matasa mu haɗa kanmu don mu tsare Afirka da mu gaba ɗayanta, sannan mu yi maganan bunƙasa arziki. Don daga bakin Usman Sonko ya ce ƙarfi Wanda Afrique de l'Ouest zan mu iya yi in mun haɗa kanmu, mun sa hannu cikin hannu. Ƙarfi ne wanda ko su China su Amurka sai dai su dawo daga baya su riƙa sasantawa, tunda muna da fili, muna da yawan mutane, kuma muna da matasa. Wannan cikin gaggawa labarurruka namu na yau, sai mu haɗu da ku kenan da sauran labarurruka. Allah ya ƙara haɗin kan duka Afirkawa, musamman ma matasan Afirka. Mu lura, musamman muke cikin ilimi, cikin lura, cikin kula. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Kaman yadda muka saba, wato kullum idan wani abu ya fito wanda mutane suke tsokaci kuma ba su fahimci wani abu akan shi ba, muna musu magana kuma muna fahimtar da su. Na haɗu da wani live a yanzu nan a inda aka samu waɗansu waɗanda ke son su yi magana akan ƙabilu kuma ba san ma menene tarihin waɗannan ƙabilun ba. A inda na tsaya ina faɗa musu cewa Arawa, a lokacin da minista ya yi magana ya ce a koma tushe a bincika, ba Hausa ba ne. Minista ba wai ya yi ƙarya ba ne, magana shi ta gaskiya ne. Shine ake ce ma ba ari. Tsagen arauci ya hoto daga zance na aka zama. Wanda bai san wannan tarihi ba ya je ya bincika. Wato ku yi hankali. Kurkwaya ma da ya ce a je a bincika, magana da yake gai ta gaskiya ce. Sannan mutane suna son su bi ta yare don su kama mutane hargitsi. Kihi na ganin ka majar koma. An samu waɗansu ƙananan mutane waɗanda a yanzu in dai gwamnati tana bibiya a saman wannan TikTok in za su fahimta. Akwai waɗansu matasa waɗanda suke ɗauke da kwangila irin kwangilar wa irin kwangilar jarumar Hausa, wadda a ko da yaushe suke ɗaukan sunan Malam Bahaushe su ce su Hausawa ne, suke zagin kowace ƙabila, Zabarmawa ko Fulani. Ya kamata ƙwarai da gaske gwamnati ta sa idanu game da irin waɗannan laifofin da waɗannan abubuwan da suke wakana. Sannan idan kun ka bincika, mahi yawa akwai waɗanda muka yi bincike daga cikin su matasan, wallahi akwai waɗanda ba 'yan Nijar ba ne waɗanda suke cewa su 'yan Nijar ne. Kamar saura irin su Aziz Sule AES, irin su shi kan koro da sauransu, ce mu da sun kai su uwayensu ma mutanen Maraɗi ne, waɗanda aka yi bincike gaba ɗayansu ba su haɗa komi da Maraɗawa ba. Wanda mai garin da suka ce su ga 'yan garin cewa bai da maɗa mai kama da mai suna wannan. Dole sai an yi a hankali. Sannan akwai matasa 'yan uwanmu waɗanda an Libya waɗanda ko da suke ƙoƙarin yin layu suna yin ƙoƙarin su, to amma su yi a hankali da irin waɗannan mutane. Idan baka san menene tarihi ba, kahin kai magana akan tarihi ka je ka bincike shi. Kar ku zo fasikan mutane masu son su haɗa ku rikici su haɗa ku. Assalamu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.